In ma ka faɗi kalmar sai ka mata bita.
Na janye ta farko.
Ta banza kenan. Tunda aika aika yayi, na dai gaya maka ne ka a ƙara.
Ba za ka ƙara ba.
Kuma wannan magana ta zama farko ta zama ƙarshe.
An gama.
Eh. Malam Habibu.
Allah.
Akwai magana akan maganganun wannan bawan Allah?
Eh. Duk wannan dai bayani ta kaina ne. Bawan Allah ne na bi na bashi. Allah bani abin biya, na je na samu Malam Liti. Ina ganin mutumin arziki ne, mutumin mutunci. Ashe magulmaci ne, annamimi.
Banza ne. Banza ne ranka daɗe.
Kana ji yalla bai?
Eh.
Na tafi na je na biya bawan Allah nan kuɗi, ya ce mani za shi, na ce a'a, ban ƙi ba, ka je ka bi haƙƙinka, amma ka bari sai an kwan bakwai. Ashe saboda gulma na cin shi.
Eh.
Ina zuwa ina ba bawan Allah nan kuɗin shi, shi ma yana zuwa yana sallama.
To kaji inda banzancin ya shigo ranka daɗe.
A'a, ka ce ka rama kan shi kenan.
Eh.
Maliti, baka da gaskiya. Baka da gaskiya kwata-kwata. Yauwa, baka da gaskiya. Saboda haka a yafe ma juna. A yafe ma juna. Saboda ita rayuwa, ita mutuwa ba tabbas. Yanzu na a ce ba mutum.
An kai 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 liman. Dan jawabi na kaɗan ne. Ka san ni matsalata. Duk bayanin da za ka yi, ka yi, ka jawo ayoyi, amma kar ka labarin mutuwa, ka ji?
To to to.
Allah akwai sauran lokaci.
Gaskiya ne.
Eh, Malam Habibu. A daure ai musabaha. Liti. Munafiki ne kai, amma an yafe maka. Ai musabaha. Rabo.
Na ranka daɗe.
Sulhu na baku nan. Nan cikakken minti 3 in ga musabaha.
A nan za a yi.
Mai gari ya yi umarni da a daidaita.
Musabaha. In ga musabaha.
Allah shi baka nasara. Ni dai ni ne aka ba bashi kuma ne na biya. Ga wanda yake bi na bashi ne da na biya. Wannan ina ganin kamar mutumin arziki ne. Sai daga baya zo ya nemi ɓata mai shiri. To inda Allah ya taimaka shirin na nan da muka zo nan. Shi wannan, salamu alaikum, ni na yafe maka.
Na gode maka. Na gode maka.
Yallaɓai, abinda ka umarce ni in yi nayi, na yafe maka.
Allahu akbar.
Yawa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Godiya nake.
Yayi.
Yayi. Ku kuma fa. Akwai sauran bayani?
Su ma su gaisa.
Maliti, Mai gari ya ce a daidaita.
Liti. Watso biyar ɗinka.
A wurin wa?
Ka santa shi.
Santa wa?
Watso biyar ɗinka. Kai.
Allah
Marin shi zaka yi?
Na fi ka hauka.
Marin shi zaka yi?
Na fi ka rashin hankali.
Mai gari ya ce a daidaita.
Ana ji ya ce in watso biyar.
A daidaita, a yi sulhu tsakaninku.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Wa zai mika?
Malam Habibu.
Na yafe mashi.
Miƙa.
Malam Habibu.
Ai na yafe mashi, sai na miƙa.
Ba za ku bari ba kenan ko?
Ai,
Allah ga. Rabo.
Shi fa izan mutum aka ce ai sulhu, ya ƙi yadda da sulhu, to kaga ya ƙi haƙuri kenan. To shi ma fa zunubin da ya ma Allah, Allah ma fa ba zai yafe mashi ba.
Subhanallah.
To kaga kuma tunda Allah ba zai yafe ba, nan fa ba za mu yafe ba.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne ranka
Tun da yake haka ne. Dole ne mu ɗauki hukuncin Ubangiji, na yafe maka kai ma.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Amina, lafiya?
Ni ma ban sani ba.
Sau huɗu kuke nake kike ta amai ko? Ina tambayan ki, ya kamata ki gaya min gaskiya.
Haka kawai sai in dinga jin zuciya na na tashi. Sannan da kasala da yake damu.
Kin ga wata?
A'a. Wata ɗaya kenan da 'yan kwanaki rabon da in gani.
To ciki gare ki.
Ciki kuma?
A'a.
Yarinyar nan kin cuce mu, kin cuci rayuwanki.
Laraba?
Na'am.
Me?
Ciki gare ta. To wata ɗaya bata gaji ni ba da 'yan kwanaki.
Yanzu duk kulan da Laraba take miki, duk kular da take yi miki, sai da kika ɗauko mana fitina. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi
Ke ki mutane shiru.
Na shiga kuna lalace wallah. Ciki.
Ke Amina, dakata. Ai na kika samu?
Layi ni ma ba ban sani ba.
Yanzu a zuri'armu, a dangi, a ce kin je kin ɗauko mana wannan tashin hankali. La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mai gida, sai ka buɗe mata ido wannan yarinyar.
Garin yaya aka yi wannan aiki? Duk kullum da ake miki, sai da kika je kika ɗauko mana wannan fitina a dangi. La ilaha illallah.
Abin da ba mu taɓa yi ba, abin kunya irin wannan.
Kina ji? Ina gama ki da Allah. Ki dubi girman Allah. Ki dubi darajar iyayenki. Ga Allah muka fito, gare shi za mu koma. Kin san haka? To, kuma kin san da kunyar lahira gwara kunyar duniya ko? Eh? Kuma wa man qaddara Allahu haqqan qadari. Haka ne? Duk abin da Allah ya kaddara maka sai ya same ka. Haka yake ko? To abin da nake so da ke, ki yi haƙuri don Allah, ki dubi girman Allah, ki dubi darajar magarin nan, ki faɗa min ina ne wannan abu ya fito.
Wallahi baba, ni ma ban sani ba.
Baki sani ba. Amina, ki faɗa mini saboda Allah, mu san abin yi tun da wuri. Ki taimaki kanki, ki taimake mu. Don Allah ki faɗa mu ya aka yi. Hmm? Ki faɗa min mana.
Ni ma ban sani.
To, rayuwar duniya a ce ciki ba a san inda ya fito ba. Shi ana yi. To kin ga, tun da abin haka ne, daga yau zuwa gobe zan baki lokaci. Ki tabbatar kin ga faɗa min inda kika samu abin nan. In ko ba haka ba, namu ne da ke. Na faɗa miki. Tunda dai kin ce baki sani ba, to na baki lokaci. Ki tabbatar kin faɗa mini inda kika samo shi. In ko kin ƙi, namu ne da ke. Dan ba za ki haɗa ni fitina da ɗan uwana ba. Muna zaune lafiya. Duniya ta ji mu. Kuma darajar gidanmu ya lalace. Ba zai yiwu ba. Na baki lokaci, ina sauraron ki.
Muhammad Sani,
Malam Rabo.
Kai ne haka la'asar sakaliya?
Wallahi ni ne yaya.
To barka.
Barkan mu dai.
Ya hanya?
To alhamdulillah.
Ya matar gida?
Lafiya kalau.
To sannu da zuwa.
Ya su Hauwa?
Alhamdulillah.
Subhanallah.
Kulwa. Kululu.
Na?
Fito ga Muhammad Sani ya zo, ɗan taho masa da farau-farau.
To.
Eh. Yawwa.
Gashi. Sannu da zuwa, baban Bello.
Sannan Hauwa.
Sannu.
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Babu gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya lau Hauwa.
Duk kuna nan kalau?
Lafiya lau.
Madalla. Sannu.
Sannu.
Ya na ga jikin naka na ga kamar baka da lafiya. Ko ɗan zazzaɓin nan yana mana.
Yaya. Ba lafiya ne.
Kuma?
Ai yaya, na mun waye gari da wata tashin hankali da ta zo mana.
Subhanallah.
Wadda ba mu taɓa jinta a maƙota ba bare dangi, sai ga ta shigo gidanmu.
Auren da Bello yake nema ne aka ce ba za a bashi ba?
Ba shi ba ne yaya.
To, me ya faru?
Yaya, abin da ya sa min ciwo. Yaya, muka waye gari da rana tsaka. Ta waye gari aka samu Amina da cikin shege.
Ciki?
Wallahi Hauwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Ciki?
Ciki yaya.
Amina?
To. Anya. Mun ganta da shi. Na ce to yarinyar da ba ta da tsayayye, ba ta kula kowa, ya aka yi aka haka?
Gaskiya kam. Umma ta ce ya mata ciki, baban Bello.
Ai yaya, abin da na dunga nan na ganta kenan, ina tambaya, na yi tambaya, ba ma cikin ne abin mamaki. Irin amsan da take bayarwa wai bata sani ba. To ai kaga shine abin mamaki.
To.
Ko aljannu ne, tunda ba ganin su ake yi. Wasu ne, ban sani ba. To na yi da ita, ta ce bata sani ba.
Muhammad Sani.
Na'am.
Wannan abu na Amina.
Ita ce ƙaddarar da ba a iya kaucewa.
Gaskiya ne.
Wallahi ni ba ma ji ki sosai ba tunda ni da sallah nake shingida nan kuma yafin ma ban cire ba.
Ai, kina jin daɗi ƙawata.
Ya gida ya su Umma?
Lafiya su ƙalau.
To madalla. Na shiga damuwa, wani abu ne ke damuna wallahi.
To.
Na rasa wanda zan gaya, wani kake kaɗai ne dace in gaya miki.
Gaskiya ne ƙawata, me ke faruwa?
Haka kawai na tsinci kaina a rashin juriyan tunanin wannan ɗan ƙauye na nan taɓa baki labarin shi ɗin nan. Kawai ina wani sai in riƙa tunanin yadda yake tuƙin shi a hankali a hankali ba wani damuwa. Yanayin yadda voice ɗin muryar shi yake ba wani hayaniya. Gashi yana tafiya a hankali a hankali a hankali ba wani garaji. Wallahi ya burge ni. Shine duk na zauna nake ta tunanin shi wallahi.
Ke Zubi, dukkin sana rasa kasa cewa komai. Irin wannan kirari haka da kike yi masa? Mm? Kina nema fa ki ce mun ya burge ki ne. Mutumin da yake can ƙauye yake ta fama da fatanya. Mm? Amma har kike sa wai kin kasa jure ma tunaninsa.
Ban gane ƙauye ba. To dan yana ƙauye yana riƙe fatanya ba mutum ba ne? Ke ni fa har kalan ƙauyensu ina gani a idona, kuma wallahi zan iya kai kaina.
Me kike nufi?
Kin ga karki mun fassara irin taku ta 'yan mata. Ni wallahi da ma a ce ina da lamban sani, ta kiransa zan yi. Amma yanzu tunda ban da lamban sa, kin ga tafiya ƙauyensu dole ya kama ni.
Ke Zubaida, kin san fa shi so kamar sartse yake. Ba ka sanin lokacin da zai shige ka. Kar ki ja ma kanki soyayya da ɗan ƙauyen nan. Kar ki ja ma kanki soyayya da shi bayan kin san kina da ajinki, ƙawata, ajin ma fa ajin farko fa.
Ummi kenan, ba za ki gane ba. Kar ki ɓata bar da 'yar maganan nan. Mu faro daga inda muka tashi. Abin wannan
A taƙaice dai mu canza hira kenan.
Ba na ma jin son jinta.
Kenan.
Kin ga bara in je in duba ko Hajiya ta yi abincin ka miki yunwa ma. Wata na ƙara so mana ga nan. A'a. Sannu ku.
Yawa sannu.
Ina yini? An yi lafiya?
Ah, Zuba da shi kaɗai ke gani, ni kuma ba za ki gaishe da ni ba.
A'a. Daga shi dai bako ne, kuma kai ko da yaushe muna tare da kai.
Kin san wani abu Zubaida? Gaskiya kin yi kyau. Irin wannan ado haka, ina za ki je?
Wani irin ado? Ni ko makeup ma ban yi ba na fito. Wallahi zan je gidan su Ummi ne, ta kira ni ta ce yanzu tana son magana da ni.
To shikenan. A dawo lafiya.
To ba matsala, na gode. Ahan, za ta ji.
Ka lahiya. Sadiq.
Ka san wani abu?
Sai ka faɗi.
Da zan samu dama, da ka yi min hanya don neman auren wannan ƙanwar taka.
Wane irin matsayi kuma kake magana? Shin a naka tunanin akwai wata matsayi ne da mutum yake kaiwa kafin ya fara neman 'ya daga gidanmu?
Mm-mm, ba haka nake tunani ba. Sai dai ina wani nazari. Da a ce ni ne kai, to da babu abin da zai hana in nemi aurenta. Yadda na san akwai aure a tsakanina da ita, da kaga shi kenan na samu matana a gida.
Gaskiya ne. Haba abokina, shin akwai wani abu da ka hango ne?
Ƙwarai ma kuwa. Ai idan ka dubi Zubaida, duk inda mace take ta kai, don kyakkyawa ce. Idan da za ka duba ko da kasuwa ta shiga, sai an samu maza da yawa da za su yaba da Zubaida.
Sadiq, maganar ka haka nan ne. Ni ma na yi nazarin haka yanzu.
To, shikenan, ni dai ina ganin gaskiya hakan yayi abokina. Kaga da shikenan zuwa wani lokaci sai dai mu zo taya ku murna.
Sarkin zumuɗi. Wai shi ka iya zumuɗi.
A to, kana ganin wani abun za ka ɗauke shi wasa kuma sai ya zama gaske.
Shikenan, na gode.
Mu je kawai mu ga.
Yanzu kin ga wannan aikin naki ne, amma kika bar yanki take yi saboda tsabar lalaci.
Alhaji, baka ganin da zaran ka da kafin ni na tashi ta riga ni tashi, kaga tana fito da abubuwa. Sai dai in ka ce in dakatar da ita saboda ka ce baka son yar aiki.
To wannan shine matsalan da yasa kika ga nake kawo maki yar aiki a gidan nan. Ba dan ba na so ba. Kwaɗayin cika mizanan ki da ladan wannan ƙananan aikace-aikacen da ke kika rena shine nake mi. Bicin haka ba sai in kawo yar aiki, duk wani abin da kai motsi kafin ki yi, yan aiki sun yi. Ya kamata ki gyara.
Abba, ai ladan nake so.
Kina son ladan, ki bari in kin je gidan mijinki ke ma sai ki. Ita ya kamata ta yi min baki ba. Yawwa. Zubaida, ya kuka yi ne da yaron nan Mustapha ɗan gidan Malam Nura? Mahaifin shi ya zo ya same ni a ofis. Wani magana kuka yi da shi?
Abba, ba mai maganan komai da shi ba.
Alhaji, Mustapha ke neman Zubaida da aure? To ai Zubaida ba ajinsa ba ce.
To, bari mu ƙaru. A cikin aure har da ma aji ne? Shin aji a cikin rukunan aure me ya matsayin shi don in ƙaru?
Ƙwarai kuwa Zubaida, ki dakatar da shi zuwa gidan nan, domin in ya ƙara zuwa ki ce masa ya je ya nemi ajinsa don ke ba ajinsa ba ce.
Hajiya, bai kamata ki faɗi wannan a gaban yanki ba. Ɗan adam daraja yake da shi, kuma kowane irin mutum da ke gani da irin matsayin shi a wurin Allah, bai kamata ki wulaƙanta ɗan adam ba. Don haka wannan abin ba daidai ba ne.
To ai ba ajinsa ba ce.
Ita ba daidai da shi ba ne? Za ki faɗa min wannan magana? So wannan shi ne gargaɗi na ƙarshe da zan miki akan ɗan adam. Ni ban yarda a wulaƙanta ɗan adam ba, tunda Allah da ya ɗan adam ya ce yana girmama shi. To ya kamata ɗan adam ma ya girmama ɗan adam ɗan uwansa, domin kowane irin mutum da irin darajar shi a wurin Allah. Kika san irin matsayin shi da Allah ya ajiye mashi? Bai kamata ba kada in sake jin wannan a wannan gidan. Bare musamman ga mace mai hankali mai shekaru kamar ki. Wannan shine jan kunnen da zan maki. Shine na farko, shine na ƙarshe.
Wallahi ina gaya miki abin da ya faru kenan.
Lalle fa abin yayi. Sannu Abu.
Yawwa, na gajiya, ina nan lafiya.
Na wuni. An wuni lafiya? Lafiya ƙalau.
Ya baban naku?
Lafiyar su ƙalau.
Za ki koma kenan?
Wallahi zan wuce.
To a ce ina gaishe shi.
To shikenan, za su ji.
To yanzu sai rana kenan.
Wallahi.
Alaikum salam. Kin dawo? Ta tafi ko?
Eh, na raka ta. Bismillah. Abba, dama mama su Ummi ne ta ce dan Allah in roƙe ka zan raka Ummi ƙauyen su.
Amma ita ke sanin kanki ne, ko wani makwata bani bari kina fita ke kaɗai. Bani fi son zirga-zirgar nan. Sannan kuma kici mu zaki tafi daga nan har ƙauye. Akan me?
Abba, ai da yake ba za mu kwana ba, kuma in mun je ba za mu daɗe ba.
Kin ji abin da na gaya miki? Ya maza a dawo.
Lafiya Bello, gida kana nan kenan.
Ai muna majalisa sai ga wata zabjeje budurwa daga birni ta zo neman ka.
Budurwa kuma ni? Kai, wallahi Bello ka fiye tsokana, ka fi ma abin dariya. To ni da nake nan wa nake sani a birni? Ban da kowa a birni da har wata budurwa ta zo nema na nan. Ban da kowa a birni.
Ai na san duk garin nan ba wani Siraj. Sai kai maka sani Siraju. Ta ce mana Siraj, muka ce ko ne Siraju. Ta ce kai ne.
Yanzu tana ina?
Tana can gidanku, na kai ta har gida gaban Umma. Tana can tana zaman jiran ka.
A'a, to wace ce wannan kuma? Shikenan, nagode.
Okay.
Nagode.
Ni ma zan lega gona.
Okay, to sai
ka abin da yawa.
Allah sarki, mu nan ai muna matsalan wuta. Shi yasa za ki kira ki ji ta a kashe. Sai dai Sirajan bai yi nisa ba, domin duk inda yake na sai yanzu ya kusa dawowa.
Gaskiya dai ya kamata in gaishe.
Insha Allahu za ki gan shi. Bari in ɗan gyara wuta ina zuwa.
Oh, to shikenan. Wa alaikum salam.
Ke ce a ƙauyen namu?
Ai kuwa.
Sirajo, ga baƙuwa mun yi.
Eh, ai ina ita ce wacce nake faɗa miki cewa na kai ta gidansu da yanta bashi da lafiya.
Allah sarki. Ya mai jiki?
Ya.
Ya ji sauƙi.
Ina zuwa.
Okay.
Sai dai kike haƙuri, kin san ƙauyen namu ba wuta saboda yanayin sanyi. Sai dai ki haƙuri.
Ai kafin ka zo ma, Umma ta kawo min ruwa, har ma na sha. Amma Suraj, na ga kamar yanayin ka ya nuna kana mamaki na da zuwa ƙauyen nan naku. Kuma bai kamata ba. Saboda in dai har da mutunci, dole ne in zo gare ka don tabbatar da farin ciki na a gare ka, ko don taimakon da ka yi mini. Kuma ma babban dalili shine na manta ban anshi numban ka ba, shi yasa ma na dawo.
Babu kuma, ya su Hajiya da Muktar, suna nan lafiya dai ko?
Duk suna lafiya lau.
Ah, Siraju, abincin ya kusa nuna, sai dai ko za ka iya? To shi ke.
A amma ina fatan dai a nan zaki kwana, ba yau zaki tafi ba.
A'a, ba da daɗewa ba zan koma saboda motar haya na shigo. Amma ka san wani abu? Ƙauyen nan naku fa yana da kyau sosai.
Ai wato ina faɗa miki dan ma baki zagaya kin ga yadda garin yake da kyau ba.
Gaskiya ya kamata in zagaya don in ji daɗin ba da labari.
To kin san me ya kamata a yi?
A'a, sai ka faɗa.
Kafin abincin ya nuna, tashi mu zagaya ki ga yadda abubuwa suke a garin nan.
To shi kenan.
Sai gaisa ma da abokina Aminu.
To ba matsala. Suraj, ga wannan wayan. Na ga tana da kyau, kamar za ka iya amfani da ita.
A wayan nan fa ta yi kyau, kai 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 kai. Ka ku canza waya fa a gurin ku baya muku wahala. Amma fa wayar ta yi kyau gaskiya.
A'a, ka riƙe naka ne.
Kuma wallahi wayar fa ina ta Amurka kansila ce.
Yanzu wannan wayar ta ce?
Suraj, ina wayanka?
A ga ta nan.
To, kaga dai yanzu da wannan zaka ci gaba da amfani. Wannan kuma sai ka samu ka ba wani.
A yanzu ma kuwa.
Tom, gashi.
Abokina, ai ciro min layin. Eh, to ai kai ma gara ka dan taba.
A'a, na ga kaman abin nan ka in cira masa layi.
Eh?
Ka a ciro masa layi.
Inda kin ga kyautar waya.
Yarinya da ka kawo ziyara sai ki kyautan waya haka?
Kuma ai dan na ba su raji wannan wayan ba wani abu ba ne a bisa taimakon da ya yi mana.
Eh, gaskiya ne, amma a gida an san da zaki zo ki kyautan waya ne.
Ba komai Umma, kar ki damu. Yanzu dai ga wannan layin ka saka. Ko sai na buɗe maka shi ma?
A'a ai.
To shi kenan.
Yanzu nan zan saki.
To an gode, Allah saka da alheri.
To Umma.
Allah kuma ya mai da ke gida lafiya.
Amin.
Ga man shanu.
Ga wannan wayan.
Ga man shanu. Domin ita kaɗai na san za ku iya amfani da ita. Tunda na san dai ba ku amfani da lallen ƙunshi irin namu ko kuma 'yar daddawa ko kuka.
Kuma har da wani ɗawainiya.
An gode. Allah muku albarka.
Amin mama.
Amin.
Allah kai ki gida lafiya.
Amin mama.
Sannu mama.
Ɗan taka mata. Ɗan taka mata.
To shi kenan sai kun dawo.
Abin ya wuce tunani.
Fahimta fuska kin sani a taska, soyayya ce gami da numfashi.
Fahimta fuska ka sani a taska, soyayya ce gami da numfashi.